Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, wata 'yar gudun hijira ta gamu da ajalinta bayan da aka ce wani ma'aikacin agaji ya keta mata haddi a baɗalance. Yayin da wasu mazauna yankunan da ake haƙo man fetur ke zargin hukumomin Najeriya da ƙin rage farashin mai. Hukumomin na zargin haramtattun matatun mai da gurɓata iska, wanda hakan ke haifar da matsalar numfashi a yankunan. Sannan muna tafe da hira ta musamman da shugaban rundunar sojin Amurka a Afirka, wanda ya nuna damuwarsa akan ci gaba da taɓarɓarewar tsaro a faɗin nahiyar. A karon farko wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan mata da ke sansanin 'yan gudun hijira a Kamaru ta je kallon 'yan wasansu na Gini Bissau a gasar cin kofin Afirka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan mun same ku lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon shirin zai fara ne daga jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, inda wata 'yar gudun hijira da ke aiki a gidajen mutane don neman abin rufin asiri ta gamu da ajalinta, bayan da wani ma'aikacin agaji ya keta mata haddi a baɗalance, wanda hakan ya sa ta hasala har ta cakawa kanta wuƙa ta mutu. Ga Husaina Muhammad ɗauke da rahoton.
Wannan al'amari dai ya tada hankalin jama'a da dama, inda mutane da dama suke tausayawa wannan matashiya, ganin cewa duk da irin halin da ta tsinci kanta ciki, ta kuma faɗawa hannun wanda zai ci zarafinta ta hanyar yi mata fyaɗe, har ta kai ga ta kashe kanta.
Aka mana ita tana zubar da jini, amma tana cikin hayyacinta, tana hankalinta, tana magana. Ta ce fyaɗe aka yi mata kuma da dole aka yi mata. So a cikin sai ta samu rauni, ta zubar da jini. Amma kuma da aka kawo ta, akwai raunin da aka sa mata wuka a nan cikinta, wajen ma tana zubar da jini. Immediately muka samu jini aka sa mata, aka ci gaba da shiri da za ka yi ta tiyata. In ba an kai ta tiyata an gyara wajen ba, jinin ba zai tsaya ba. Ana kan sa mata jini ne za ka yi ta tiyata, sai ta zo ta rasu.
Kuma a wannan rana ta fito tana kukan, tana cewa ya cire mata budurcinta. Ƙawayenta sun buga ƙofa, ta fito, sai suke cewa to ita in iyayenta suka ji cewa ga abin da ya faru, wannan abun ciwo ne. Sai ta ƙara komawa cikin ɗakin, kuma kafin a ce me sai aka ce gashi an same ta da wuƙa, ko ta caka kanta wuƙa ko an caka mata, wanda shine yanzu muke bincike. To amma tun da ita ba ranta, dole abin da za mu yi dogaro da shi shine medical report.
Mun je mun ga inda abu ya faru, don a Human Rights Commission aikinmu muna yin bincike, mu duba mu ga abu, sai mu haɗa gwiwa da police, tunda aikin police ne. Abu ya zo da fyaɗe kuma da rai a ciki, ko da shike ta riga ta rasu, amma za a bi mata kadinta iya inda ya kamata har a tabbata cewa an ba da hukunci yanda ya kamata, 'yan uwanta ma su ji daɗi. Shi kuma wanda ya aikata laifi shi ma ya ga cewa an mishi hukunci yanda doka ta tsara.
An tuhume ni akan abin da ban aikata ba. An ce na yi raping na Aisha kuma na kashe ta at the same time. Ban yi raping nata ba, ban kashe ta ba. Ƙawayenta ne suka tsoratar da ita, suka ce mata za su yi report nata to her parents cewa daman tana zuwa wurina maybe iskanci da su karuwanci. Faɗin wannan maganar da suka faɗa mata shi ya rikitar da ita, ya ɗaga mata hankali. To tana ganin the only way she can prove that she is innocent, dole definitely she has to do one or two things like that. Daman tun da can tana da irin zafin rai, za ta iya ɗaukan abu ta soki kanta, wannan tun da tana iya yin wannan. Sai na yi ƙoƙari na yi wa ƙawayenta bayani da su me, amma ƙawayen na ta ƙasa suna gefe suna ta rikitar da ita. Sai ta shiga kicin ta ɗauko wuƙa, ta ce za ta soke ni, ta soke kanta. Ta ce tana neman Android phone. Na ce ba zai in siya mata Android phone ba yanzu, for now ta yi focusing kan islamiyyanta. Tana zuwa, we're very close, kuma tana man aiki wannan kamar shaƙu sosai. Neighbor ɗina shi ya fita ya je ya kira ƙawayenta, ya ce ana mata fyaɗe a ɗakin. Shi ya ce su zo su fasa ɗakin su cire ta a ɗakin. 'Yan unguwan su suka ce na yi mata fyaɗe. 'Yan unguwan kuma su suka ce na soke ta na kashe ta. Ban mata fyaɗen ba kuma ba ni na soke ta ba.
Da safe muna tare da ita, ina kwance, nace ki tattara mu wanke wanken mu sai ki tafi karatu. Kina ji ana karatu Islamiyya? Ta ce eh. Nace kin dawo ki yi wanke wanken ki, ni kuma zan shiga karatu. Mu za mu tashi ƙarfe 10:30, su za su tashi ƙarfe 11. Da mun tashi su ba su tashi ba, zan yi gaishe da wata malamar mu. Sai ira 'yata ɗaya ta je asibitin Gomari.
Tana ta mama mama suna asibiti wai an kashe ta. Na ce ya za ku ce haka, ba ta tana makarantar islamiyya na barta ba. To ni ban san wajen hankali na wajen da yake ba, sai suka kawo ni gida.
A yanzu dai wanda ake tuhuma da aikata wannan laifi yana hannun hukuma don gudanar da bincike. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A Najeriya, hukumomin ƙasar na zargin haramtattun matatun mai da gurɓata iska, wanda kuma hakan ke haifar da matsalar numfashi a yankunan da ake haƙo man fetur. A wannan watan ne hukumomi suka fara kama masu aikata irin waɗannan laifukan. Amma wasu mazauna yankin na zargin hukumomi da ƙin rage farashin mai tare da kuma ƙone man da aka kama. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Fatakwal a Najeriya.
Jami'an tsaron ƙasa sun samu labarin wani wurin satar mai a cikin daji. Bayan kwashe tafiyar awa ɗaya mai wahala, an gano wurin da ake ajiye man, kuma an kama wanda ake zargi.
When I come this place,
Na fara aiki a nan watanni 3 da suka wuce, lokacin da 'yan sanda suka zo sai sauran suka gudu. Amma ni ba da kuɗi a tare da ni da zan koma gida. Ina ƙoƙarin tara kuɗin ne. Wannan ita ce Ogbodo, wata al'umma ce a jihar Rivers ta kudancin Najeriya. Hukumomin ƙasar sun ce an gano wurare da dama da ake satar ɗanyen mai da kuma ajiye shi, al'adar da ake kira satar ɗanyen mai a Najeriya. Kazalika hukumomi sun fara daƙile ayyukan sarrafa man da aka fi sani da kafore ba bisa ƙa'ida ba. Hanyar da ake bi wajen sarrafa ɗanyen man don mayar da shi fetur yana haifar da fitar da gurɓataccen hayaƙi baƙi. Jami'ai sun ce wannan ɗabi'a ta sarrafa man ta zama ruwan dare a can. An dai gano wannan wuri tare da afka masa, sai dai lokacin da jami'ai suka isa ba su samu kowa ba. Wannan tankin yana cike da ɗanyen mai. Ma'aikatan da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba sun gudu lokacin da aka kai sumame kwanakin da suka gabata. Kuma hukumomi sun ce gurɓata muhallin da aka yi da wannan tanki kaɗai zai iya ɗaukar shekaru 75 kafin a gyara. Shekaru da dama, jihar Rivers tana cikin jerin wuraren da suka fi samun gurɓataccen iska a Afirka. Kuma hukumomin ƙasar sun ce suna da aniyar ci gaba da matsa lamba kan ayyukan da suka saɓa wa doka.
We are aware that the criminals are making their plots and plan to do whatever we are not.
Muna da masaniyar cewa masu aikata laifin sun fara shirye-shiryensu na yin komai. Amma ba mu damu ba, za mu iya yin aikin. Yaƙi ne, mun san su, muna da sunayensu, mun ayyana su a matsayin waɗanda muke nema ruwa a jallo. Gwamnan jihar Nyesom Wike ya ayyana neman masu gudanar da wuraren ayyukan sarrafa man sata guda 19. Ya kuma yi alkawarin baiwa duk wanda ya kai tsegumin inda suke tukwicin tsabar kuɗi dala Amurka 5,000. 'Yan majalisar dokokin Najeriya ma sun yi kira da a kawo ƙarshen gurɓata mahallin da ake. Sai dai wasu mazauna yankin sun ce masu gudanar da ayyukan ba bisa ƙa'ida ba suna samar da albarkatun mai masu rahusa. Sologol, wadda ke sayar da kalanzir, ta ce yaƙi da matatun man da ba bisa ƙa'ida ba na barazana ga kasuwancinta.
Wetin make I no wan stop am be say I dey get small small
Ba zan daina wannan sana'a ba saboda ina samun na abinci, mijina ya mutu, ba ni da mai taimaka mini.
I no get husband, I no get any help. So there when I go buy, I go get small thing wey I go use cater with my, I get three children, cater with my children.
Idan na saya daga wurinsu, nakan samu kuɗin da zan ciyar da yara na uku. A halin da ake ciki kuma, Najeriya na ƙoƙarin sake buɗe matatun man da aka rufe sama da shekara guda, domin a yi musu gyara tare da inganta su. Masu sukan lamiri sun ce cin hanci da rashawa na tsarin gwamnati na shafar ci gaba, kuma Najeriya na ci gaba da dogaro da shigar da kayayyaki da ƙasashen waje domin biyan buƙatu na makamashi a ƙasar. Yanzu haka dai hukumomi sun ce waɗanda suka saci man da kuma tace shi ba bisa ƙa'ida ba, za a gurfanar da su a gaban kuliya idan har aka same su da laifi.
Shugaban rundunar sojin Amurka a Afirka ya ce barazanar tsaro na ƙara ƙaruwa a faɗin nahiyar. A hirarsa ta farko bayan da ya karɓi shugabancin rundunar shekaru 2 da suka gabata, Janar Stephen Townsend ya zanta da wakiliyar Muryar Amurka ta Pentagon Carla Babb game da yadda damuwarsa ke ƙara ƙaruwa, waɗanda suka haɗa da yaɗuwar ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi da rawar da sojan haya na Rasha ke takawa, da kutsen da sojojin China da kuma barazanar da ake samu daga Iran. Ga fassarar rahoton.
Sojojin Amurka sun tabbatar da rahotannin cewa dakarun Rasha da ake kira Wagner Group na ƙasar Mali. Janar Stephen Townsend, kwamandan rundunar sojan Amurka a Afirka, ya faɗawa Muryar Amurka a ranar Alhamis cewa gwamnatin sojan Mali tana kawo ɗaruruwan mayaƙan ƙetare don su kare gwamnatinsu.
Wagner is in Mali. They are there, we think,
Dakaran Wagner na Mali suna can, muna tunanin ɗaruruwansu. Suna zuwa ne da taimakon sojojin Rasha. Jiragen saman yaƙin Rasha ke kai su. Duniya na kallon abin da ke faruwa. Don haka abin damuwa ne a gare mu. Kuma dalilin da yasa ya zama abin damuwa a gare ni da kuma makwabtan ƙasar Mali shine mun ga yadda dakarun Wagner, waɗanda sojojin haya ne, suke aiki a nahiyar Afirka. Mun ga yadda suka yi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan da Libya. Ba sa bin ƙa'idodin kowa sai nasu. Za su ci moriyar ƙasar, za su yi dokoki su kuma karya dokoki. Za su saba haƙoƙin bil'adama sosai. Za su kashe farar hula bayan Allah. Daga nan, idan 'yan Mali suka gaji da su, ba za su bar ƙasar ba.
They won't leave.
Townsend, wanda ya karɓi mukamin shugaban rundunar sojan Amurka a Afirka a shekarar 2019, ya kuma faɗawa Muryar Amurka cewa ba Rasha ce babbar abokiyar gasarsu ba a Afirka, China ce. Ya ce Beijing na bin biliyoyin kuɗin dala ta hanyar saka jari a nahiyar da kuma kai sojoji nahiyar a hankali. A shekarar 2017, China ta buɗe wani sansanin soja a Djibouti, 'yan kilomitoci kaɗan daga sansanin Lemonnier, sansani ɗaya tak da Amurka ke da shi a Afirka. Janar ɗin ya ce Beijing yanzu na hangen gabar tekun yammacin Afirka, tana kuma da niyyar gina sansanin soja ko cibiyar sojojin ruwa a Equatorial Guinea.
They're putting chips down in all these countries on the
Suna neman girka kansu a duk ƙasashen da ke gabar tekun Atlantic. Sun san cewa ba za su samu amincewa ba daga dukan ƙasashe da yawa, amma ta hanyar tambaya ko ƙoƙarin gina sansanin a duk ƙasashen, ɗaya ko biyu daga cikin ƙasashen za su iya amince musu. Kuma muna tunanin wurin da suka samu karɓuwa a yanzu shine ƙasar Equatorial Guinea. Ba muna son su zaɓa tsakaninmu da China ba ne. Abin da muke so su yi shine su duba sauran ƙasashe abokan hulɗarsu da kuma damuwar da suke da ita, saboda gina sansanin sojan China a Equatorial Guinea babban abin damuwa ne ga Amurka da duk abokan hulɗarta. Bayan faɗaɗa ayyukan sojojin China, Townsend ya ce yana sa ido kuma akan wata barazanar ga Amurka a nahiyar wadda ba a fili take ba, wato daga Iran.
We are starting to see them express
Mun fara ganin yadda suke ƙara nuna sha'awarsa a Afirka, sun fara buɗe hanyoyi a nahiyar. Ina gani hanyoyinsu za su zama masu muni. Somin taɓi ne, amma yana faruwa yanzu kuma muna kallo.
Can you give us
Za ka iya ba da misali akan wannan?
examples of that?
I'll just say that their intelligence
Zan iya cewa suna da alaƙa da bayanan sirri, kuma hukumar tsaron Iran da ke miyagun ayyuka a Gabas ta Tsakiya ita ce yanzu ke a nahiyar Afirka. Wani jami'in Amurka ya tabbatarwa da Muryar Amurka cewa bayan harin jirgin sama mara matuki da ya kashe kwamandan mayaƙan Quds na Iran, Qasim Soleimani, dakarun Iran na musamman suka kitsa makircin kashe jami'an diflomasiyyar Amurka a Afirka. Har yanzu kuma suna ci gaba da neman waɗanda za su ɗauki fansa a kansu a can. Iran ɗin dai ta sha musanta waɗannan zarge-zargen. Saboda damuwa game da ƙarin barazanar, jami'ai sun ce a shekarar da ta gabata, sojojin Amurka sun kawo wasu sabbin makamai na kare jiragen sama marasa matuƙi a sansanin Lemonnier. Ma'aikatar Pentagon ta kammala wani bincike a kwanan nan akan ayyukan dakaran Amurka a faɗin duniya. Binciken da Townsend ya ce ya ba da amincewa akan matakin AFRICOM na yanzu. Ko da yake rundunar ta rasa kuɗaɗen atisayen sojoji da abokan hulɗarsu na Afirka, a shekarar da ta gabata, Townsend ya rinka zirga-zirga da sojoji ciki da wajen Somalia. Donald Trump ne ya ba da umarnin janye yawancin dakaran Amurka 800 daga ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita a shekarar 2020. Ɗaya daga cikin matakansa na ƙarshe na diflomasiyya da ya ɗauka kafin ya sauka daga kujerar shugabancin Amurka.
They are in bases in the region, and we commute to work.
Sojojin Amurka suna a sansanonin da ke yankin kuma za mu ci gaba da aiki. Don haka suwa ke Somalia? A duk rana ƙasa da sojoji 100. Ta yaya wannan ke shafar ayyukanku kenan? Muna aiki tukuru mu ga mun yi aikinmu. Ina gani akwai hanyoyin da suka fi dacewa na yin hakan. Muna ba da waɗannan shawarwaran ga sakataren tsaro, muna kuma jiran amsa.
Yayin da Townsend ke jiran amsa daga Pentagon, rikicin siyasa na cikin gida na ci gaba da faruwa a Mogadishu, inda ƙungiyar Al-Shabab mai alaƙa da Al-Ƙa'ida ke ƙara haɓaka.
The threat of Al-Shabaab is growing, and
Barazanar Al-Shabab na ƙaruwa, kuma idan ba a yi ƙarin matsin lamba ba a kan Al-Shabab, ina da damuwa za a ga ƙaruwar yawan hare-haren Al-Shabab. Mun ga hare-haren ƙunar baƙin wake a Mogadishu a makonni 2 da suka wuce. Don haka ina gani sun ƙara bunƙasa kuma suna ƙara zama barazana.
expanding and they're a growing threat.
Harin ranar 12 ga watan Janairu a babban birnin Somaliya ya kashe akalla mutane takwas.
To madalla masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku a wannan makon ita ce, menene ya kamata mu yi a matsayin al'umma na magance aukuwar cin zarafin ƙananan yara da wani lokaci yake kai ga rasa rayukansu kamar yadda ya faru da Hanifa? Sanusi Madattai da Magaram ya ce idan aka samu malamai masu fuska biyu waɗanda sai da aka ɗauke su halayensu ya bayyana, to muna goyon bayan a yi adalci, doka ta hau kansu daidai da laifinsu ko wane ne. Shi kuma Murtala Abdulrahman Ibrahim ya ce mafita a nan shine wane ne mai makarantar, menene tarihinsa, yarintarsa har kawowar wannan lokaci na girmansa, haka ma malaman da ya sa a makarantar, sannan a yi masu gwajin ɗauka. Rabi'u Nuhu na Bukka ya ce muna fatan gwamnatoci za su kafa kotu na tafi da gidanka, da zaran an kama mutum ya aikata laifi shaidu sun tabbata a hukunta shi nan take ba tare da jan lokaci ba.
Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallo, shirin Taskar ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gaba a cikin shirin za mu leƙa Senegal, inda aka ƙaddamar da jirgin ƙasar Regional Express a ƙoƙarin rage cunkoson ababen hawa da kuma samun damar cike guraben ayyuka ga mata. Amma kafin mu ci gaba, ga wannan. Shekara guda kenan bayan da aka rantsar da shugaban Amurka Joe Biden a kan matattakalan Majalisar Dokokin Amurka. Shugaba Joe Biden ya hau mulki ne lokacin da ake fama da annobar coronavirus da ta addabi duniya baki ɗaya. A lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, ya yi alkawarin kawo ƙarshen wannan annoba. Ga fassarar rahoton wakilin Muryar Amurka Arash Arabasadi game da yadda gwamnatin Biden ke tunkarar wannan annoba.
Joe Biden ya yi takara da manufar kawo ƙarshen wannan annobar, amma shekara ɗaya da hawansa kan karagar mulki, annobar tana nan daram, har ma ta shiga shekara ta uku.
The president is really succeeding on the global response through direct commitment from the United States
Ko shakka babu, shugaban yana samun nasara wajen taimakawa ƙasashen duniya tunkarar wannan cutar ta hanyar ba su tallafin allurai, kuɗaɗe da haɗin kai.
in terms of doses, dollars, in terms of cooperation.
Abin da bai faru ba, in ji Tom Hart na cibiyar wayar da kai ta One Campaign, shi ne haɗin kai daga takwarorin aiki na Biden.
Where they are not yet succeeding is providing the leadership to gather other countries together in a unified campaign to end the pandemic.
Inda har yanzu ba su yi nasara ba shi ne samar da jagoranci don tattara sauran ƙasashe a wani gami na bai ɗaya don kawo ƙarshen annobar. Abin da ke faruwa shi ne ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki suna ɗaukar nasu matakai a gefe kuma suna da kyau, amma babu wani fasali mai ma'ana.
What's happening is wealthy countries are making individual commitments, and they sound good, but the parts are not adding up to.
A daidai lokacin da yawan mutane da ke kamuwa da cutar COVID nau'in Omicron ke ƙara yawa, A watan Janairu ne karon farko da hasashe ke nuna ƙin amincewar Amurkawa da matakan da Shugaba Biden ke ɗauka don magance cutar.
I think the Biden administration overall has done well when
Ina ganin gwamnatin Biden ta yi ƙoƙari a abubuwan da ta sa kai, don haka ina ganin sun cancanci a ba su makin A- ko B+. Amma matsalar ita ce, sau da yawa wasu manufofinsu sun dogara ne kawai akan samar da allurar rigakafin kaɗai. Masanin ilimin yaɗuwar cututtuka Eric Feigl-Ding ya ce kamata ya yi a ce gwamnatin Biden ta ƙara ƙoƙarin magance labaran bogi da kuma ba makarantu tallafin agajin gaggawa domin samar da na'urorin inganta ba da tsarkakakkiyar iska. Ya zargi gwamnatin Biden da rashin samar da gwajin COVID-19 na gida da takunkumin fuska nau'in N95 kyauta ko kuma a farashi mai sauƙi bayan da shugaban ƙasar ya ba da sanarwa a kwanan nan na wani shirin inshora na mayar da kuɗi. Gaba ɗaya wannan annoba ce da ke nuna ƙwarewar shugabancin siyasa da kuma sarrafa ƙwayar cuta, haɗe da kuma halayen ɗan adam da alaƙarsu da siyasan ɗan adam ɗin. Don haka, gwamnatin Biden ba ta da iko akan duka ɓangarori, musamman na labaran bogi. Wannan shi ne mafi muhimmanci, kuma yana bayyana cewa cutar ba wai kawai na ƙwayar cuta ba ne, al'amari ne na sarrafa bayanai. Masu nazari sun ce dole ne gwamnatin Biden ta zage damtse a gida da kuma a duniya don samar da ƙarin alluran rigakafi ga mutane don ƙarfafawa masu ɗari-ɗarin barin a yi musu allurar su yadda a yi musu ita.
A ƙoƙarin rage cunkoson ababen hawa da kuma samun damar cike guraben ayyukan yi ga mata a fannin sufuri, jirgin ƙasa mai suna Regional Express na Senegal ya fara aiki ne a ƙarshen watan Disamba tsakanin Dakar babban birnin ƙasar da sabon birnin nan na Diamniadio mai tazarar kilomita 36 daga Dakar. Ga fassarar rahoton Alison Fernandez da Mbaye Indir.
Da ƙarfe 7 na safe cikin tashar jirgin ƙasa na Dakar, Marie Yvonne Ngom ta fara aiki a matsayin injiniya. Matashiyar 'yar shekara 26 da ke Dakar ta yi karatun kwamfuta ne, amma sai ta sauya sana'a bayan da ta ga wata talla daga kamfanin da ke tafiyar da jirgin ƙasa, SETER. Ngom ta bi tsarin ɗaukar sabbin ma'aikata mai tsauri, sannan kuma ta kammala wani kwas na wata 4.
C'est une formation très difficile. Ça consistait de la théorie, de la pratique, de comprendre l'engin moteur, surtout ça, parce que il ne s'agit pas juste de conduire, de klaxonner, de freiner.
Horon yana da tsanani sosai, ya ƙunshi karatu da kuma yi a aikace, da fahimtar irin ƙarfin inji. Ba wai kawai tuƙi ba ne ko taka birki, ya kamata kuma ka fahimci yadda ake sarrafa jirgin, ka iya tafiyar da shi da sauƙi da ƙoƙarin gyara shi.
Il suffit aussi de comprendre l'outil, de pouvoir le manipuler à l'aise.
Ngom da wasu suna cikin mata 70 da kamfanin SETER ya ɗauka a matsayin direbobi. Bisa al'ada maza ne suke riƙe yawancin waɗannan muƙamai.
Prochain arrêt, Yeumbeul.
Amma babban manajan SETER ya ce mata sun yi matuƙar ƙoƙari yayin samun horo. An zaɓi biyar daga cikinsu da wasu maza a matsayin jagororin wasu ma'aikatan. Babban manajan SETER, Frederic Bedinet, ya ce kamfanin bai ware adadin gurabe da za a baiwa mata ba.
Pas aucun métier, on a mis de quota de femmes. Mais il se trouve que l'on a aujourd'hui un taux de féminisation de 40%
Amma a yau mun samu kashi 40 cikin ɗari na ma'aikatanmu mata ne a muƙamai daban-daban, yawancinsu suna ayyukan ba da tallafi ne, kamar masu kula da fasinjoji.
tous métiers confondus, alors évidemment un taux important sur les fonctions support, sur les fonctions d'agents de services voyageurs, en gare, mais on a, et c'est une surprise, pour nous, sur des métiers notamment la conduite ou la maintenance, on a des taux de féminisation.
Amma abin mamaki, abin ban sha'awa, akwai wasu da ke manyan ayyuka na injiniyanci da tuƙi da gyare-gyare. Fasinjoji da dama suna farin ciki da samun mata cikin ayyukan gudanar da jirgin ƙasa da yake iya tafiyar kilomita 160 cikin sa'a guda. Ɗaya daga cikin masu nuna goyon baya shi ne Suleiman Soro, wani uba da ya kawo iyalansa daga Ivory Coast domin shiga jirgin ƙasa.
Les femmes, elles sont beaucoup plus attentionnées.
Mata sun fi kula, suna da haƙuri wajen tuƙi, sun fi maza kafa-kafa, kuma ina jin abu ne mai kyau sosai.
Fait de voir que
A gaskiyar magana, wannan jirgin da mata suke tuƙawa wani ci gaba ne a ƙasarmu, ya nuna cewa Senegal ta sanya mata a inda ya kamata su zama, wato a riƙa damawa da su.
au centre des décisions.
A Disambar bara ne jirgin ƙasa na kamfanin TER ya fara aiki, cikin shirye-shiryen da Senegal ta saka a gaba Tashar jirgin ƙasan tana da ma'aikata 950, kusan dukkansu, wato kashi 97 cikin ɗari, duk 'yan asalin Senegal ɗin ne.
Sansanin 'yan gudun hijira na Minawao da ke arewacin Kamaru na ɗauke da dubban 'yan gudun hijiran Najeriya da suka tsere daga tashe-tashen hankulan ƙasarsu. A tsakiyar wannan sansani, wasu 'yan mata sun kafa wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata. A farkon makon nan ne Hukumar Kula da 'yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka suka shirya musu domin su je su ga 'yan wasansu na Guinea Bissau a gasar cin kofin Afirka. Ga yawancin 'yan matan, wannan shine karo na farko da suka bar sansanin tun lokacin da suka shiga. Ga fassarar rahoton.
Kalaman baki ba za su iya misalta jin daɗi da murna da ke ciki a idanunsu yayin da 'yan mata 'yan Najeriya masu gudun hijira suke taya ƙungiyar ƙasar su murna a gasar cin kofin nahiyar Afirka. 'Yan matan masu shekaru 15 zuwa 20 sun arce ne tare da iyalansu zuwa Kamaru shekaru da dama da suka shuɗe sakamakon ayyukan Boko Haram mai ikirarin jihadi a ƙasarsu.
In our country living in peace, and this thing really happen.
Muna a ƙasarmu muna rayuwarmu cikin kwanciyar hankali har zuwa lokacin da Boko Haram ta fara kai hare-hare. Mun yi gudu a cikin jeji muka ɓoye, mun yi gudu a cikin tsaunuka da sauran wurare. A wannan lokacin sai da maciji ya cije ni, babu inda za mu samu magani, ba ma iya samun komai, kuka kawai nake yi, ko iyayena ma suna kuka. Gaba ɗaya sun ɗauka zan mutu ne. A sansanin 'yan gudun hijira a Minawao a yankin arewa mai nisa na Kamaru, 'yan matan sun fara wasan ƙwallon ƙafa, sun ma kafa ƙungiya da ɗan kayan aiki da suke da shi. Inda ake wasan ƙwallo a sansanin, wani yankin fili ne da aka masa katanga da launin shuɗi na zaman lafiya a ɓangarorinsa biyu. Amma 'yan matan sun ce rashin kayan aiki ya sa suna shan wahala wurin yin wasan, duk da cewa yin wasan na da muhimmanci ga lafiyarsu.
Sometimes when we are playing, we don't have a shoes.
Wani lokaci idan muna wasa ba mu da takalman wasan, wannan matsala ce babba. Wani lokaci muna jin ciwo a ƙafafunmu, wani lokacin kuma ba mu da rigunan wasa iri guda. Muna zuwa mu yi wasanmu ne kowa da irin rigarsa. Inda so samu ne muna buƙatar takalma da rigunan wasa ko kuma jesi. Da matakin da 'yan matan suka ɗauka ya burge ta, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki 'yan matan zuwa kallon wasa tsakanin ƙasarsu ta asali da kuma ƙasar Guinea-Bissau a gasar cin kofin Afirka da ke gudana a halin yanzu.
Since the time that they informed us that we were going to
Tun lokacin da aka sanar da mu cewa za mu je mu mara wa ƙungiyarmu ta Najeriya baya, mun yi farin ciki matuƙa. Tun da muka shiga mota muka fara tafiya, mun yi ta murmushi, ba mu ji damuwa ba ko kaɗan. Sai kuma 'yan Najeriya suka yi nasara, muka kuma ji daɗinsu sosai.
Since they came to the camp, I think they were 7, 9, 10 years old when they come to the camp.
Tun lokacin da suka zo sansanin, ina jin suna shekaru 7 ko 8 ko kuma 10 suka shigo sansanin. Yanzu sun kai shekaru 14 da 17 da kuma 18.
Now they are 14, 17, 18. It is the first time for them to
Wannan ne karon farko da suka fita cikin sansanin.
It is an adventure.
Wannan wata tafiya ce ta nishaɗi gare su. Bayan an wayi gari, 'yan matan sun koma sansanin na Minawao, inda ɗaruruwan yara da suka ga 'yan matan a talabishin suka yi ta musu marhabi. Sansanin, wanda shine mafi girma a yankin, an buɗe shi ne a cikin watan Yulin shekarar 2013 lokacin da ayyukan ta'addancin Boko Haram ya yi tsamari. Lamarin da ya sanadiyyar kwararar ɗimbin mutane daga Najeriya zuwa Kamaru. A yau da sansanin ke ɗauke da mutane 70,000, ya zama tamkar ƙaramin gari ne da asibiti da makarantu da dama da wurin shan magani da ma kasuwa mai nisan kilomita 50 inda 'yan gudun hijirar suke zuwa sayar da kayan gonakinsu suna kuma sayo kaya su kawo gida.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu sallama, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.